دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yau ma Allah ya haɗa mu a wannan majalisi namu na 27 ga wannan watan azumi mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mun dace da daren Lailatul Qadar daga cikin lokuta da suka wuce mu. Muna fata Allah ya sa muna cikin waɗanda aka yanta su daga cikin wuta, aka yafe musu kurakuransu. To muna bayani ne akan, makumanta, muna bayani akan zakar fidda kai. Mun faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi shine wajabta ta. Allah maɗaukin sarki ya bashi yancin ya wajabta sallah, ya wajabta abin nan zakar fidda kai. Wannan zakka in muka lura muna da zakka kashi biyu. Akwai zakka ta kuɗi wanda muka yi bayanin ta a farko farkon darussanmu. Mun yi bayani akan zakka, ina jin a darasinmu na farko ne da muka faɗi cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birr, har zuwa ƙarshe. To mun faɗi inda Allah maɗaukin sarki ya ce za ka ba da dukiyarka wato tatawwu'an, kai da karan kanka ne ka ga dama ne za ka bayar. Akwai kuma inda ya yi magana za ka ba da zakka wajibi ne idan dukiyanka ta kai wani nisabi, wanda muka faɗi dangunan abubuwan da ake cirewa zakka a ciki. To kaga ashe a nan in wancan sai ka mallaki dukiya, sai ta shekara, sai an kai nisabi, sannan a zo a cire ta a ba waɗansu mutane na musamman da Allah ya ambace su a cikin Alkur'ani cikin Suratul Tauba. To wannan kowa da kowa zai cire. Kaga musulunci bai bar kowa ba kenan. Wancan yana da abin da ya mallaka zai cire, wannan kai ma abin da ka mallaka za ka cire. Shi manzon Allah sallallahu alaihi ya sanya mana ci. Zakka ce wacce ake cewa, wanda ake kira ta ta jiki, tunda Allah maɗaukin sarki ya baka dama daga wannan shekara har ka kai shekara mai zuwa kuma ka yi azumin nan, sai ya ce to ka cire zakka. Wannan zakka da za ka cire, mun riga mun yi bayani a waɗanda za a cirewa, ba babba, ba yaro, ba mace, ba namiji, ba ɗa, ba bawa, ba wani kamili ko na ƙasashe, kowanne za a yi. Miƙidarin shi da za a cire shi ne sa'i guda. Sa'i guda yana daidai da mudunnabi guda huɗu. Mudunnabi guda huɗu shine daidai sa'i guda. Sa'annan daga cikin hikimanta shine godewa Allah maɗaukin sarki bisa ga ni'iman nan da ya maka, da ya baka dama har ka azumci watan azumi. In muka lura, wasu kafin azumin Allah ya karɓi ransu, wasu ana cikin azumin ba su kawo ƙarshe ba Allah ya karɓi ransu. Saboda haka kai Allah ya baka dama har ka zo ka azumci watan azumin nan, ka zo ka gama ya kai ƙarshe, to babu shakka wato ya ka cancanci, wato Ubangiji ya cancanci ka gode masa, ka gode masa da ni'iman nan da ya maka. Don haka kada mutum ya abin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya faranta ta, ya faranta ta zakatul fitr fi Ramadan ala kulli nafsin minal muslimin, hurran aw abdin, hurran aw abdin, hurrun aw abdin, aw rajulun aw imra'atun, sagirun aw kabirun, sa'an min tamr, sa'i guda na dabino. Wannan su a can shine abin da suke ci, dabino abinci ne, so za su iya cirewa a ciki. Saboda haka mu nan malaman fiqh suka ce duk abin da yake shine galibin abincin mutanen garin, saboda haka za su iya cirewa. Wanda suke cin garin rogo, kaga su garin rogo za su cire. Saboda haka sa'i guda ne na alkama ko sa'i guda da za a cire shi na wani abu ga kowane ɓangaren mutum, bawa yake ko kuma abin nan. Za a fitar da ita ne a lokacin fitarwa kafin a je sallar idi. Kun ga bambanci tsakanin ita zakka ta fidda kai da zakar da zakka da sallar layya. Shine sallar layya sai an dawo, sai liman ya yanka kafin a yanka, kuma zakka kafin a fita ake bayarwa. To lokaci ya sake yin halin shi, ina ganin in akwai lokaci insha Allahu a darasinmu na 28 da mun so mu yi magana ne akan abin da ya shafi sallar idi, amma za mu ƙarasa bayani domin akwai bayanin cire zakka na kuɗi. Misali zakar da kai, wasu cire kuɗi su bayar. Za mu zo mu yi magana akai insha Allah darasi mai zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صدور.
دورهم سكنى، سرورهم لقياها، حياتهم قرآن.